من الشر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وخاتم أنبيائه صلوات الله وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبص منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلي لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar 10 ne dare na 11 ga watan Ramadan, hijirar manzon tsira Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1447. Muna fatan Ubangiji ta'ala ya datar da mu. A ci gaba da karatunmu da muka saba gabatarwa a kowace rana a wannan masallaci na Usman bin Affan Bila Fada a kowace rana, muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul An'am, inda muka yada zango a jiya a aya ta 43, ina jin ko da huɗu ko? Yau insha Allah za mu tashi aya ta 40 da nawa ne? Da shida. Jiya mun tsaya da biyar, za mu tashi da shida insha Allah. Allah ta'ala ya ganar da mu. Sai Allah rama.
قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به؟ انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون.
Ubangiji ta'ala yana ba mu labari dangane da ainihin mashirikai da yake kalubalanta su akan ƙaryatar da manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ma ƙaryata Alƙur'anin gaba ɗaya, da kuma rishin yarda da Ubangijin da ya halicce shine Allah da za a bautawa. Allah madaukakin sarki ya ce, kul, ka gaya musu ya Muhammad, ara'aytum, ku ba mu labari, in akhadha Allahu sam'akum, dalili da wannan saban naku da Allah ta'ala zai riƙe jinku, ma'ana Allah ya taushe jinku. Allah ya ga dama ya mai da mutum kurma, akwai wanda ya sai hana? Babu. Shi bai sai hana ya zama ba da kanshi, kuma ba wanda ya sai hana Allah ya ɗauke mai jidin. To Allah ya ce ku ba mu labari da Allah ta'ala zai amshe jin da ya baku, wa absarakum, da Allah madaukakin sarki zai amshe ganin da Allah ya baku. Da yawa waɗansu mutane an haife su da idan suna gani kiri-kiri, kiri da muzu, suna kallon komai, amma a ƙarshe sun koma makafi. Wasu an halicce su suna ji, amma Allah ya amshe jin. Wani kuma daman da ya zo duniya ma baya ji, wanda ya zo duniya ma baya gani. To wanda yake ganin yake ji, Allah ya ce ku babu labari da Allah madaukakin sarki zai yi nufin in akadallahu sam'akum wa absarakum, ya riƙe jinku ya zamanto ka zama kurma, ko ya shafe ganinka, ga idan kurukuru amma baka gani. Wa khatama ala qulubikum, da Allah zai ga dama ya rufe zuciyarku ya zamanto duk abin da aka faɗi baka fahimta. Malamai suka ce idan Allah ya rufe zuciyarka sai ka zamanto wawa. Ka san idan mutum ya haukace ko bai ya fahimta daidai, yana ganin ma ku masu hankali duk ku ne mahaukata, abin da ake shi duk ababai ne. To Allah da zai riƙe jin da ganin da fahimtar da hankalin mutum ya wawance, ya zama ba shi da hankali. Allah yake tambaya, man ilahun ghairullah ya ce kun bihi, wa kuke da shi wani Allah da ya isa ya dawo muku da jin, ya dawo muku da ganin, ya dawo muku da hankalinku idan Allah ya amshi? Idan Allah ya sa mutum ya zama ma Mahaukaci duk duniya in ba Allah ya so ba zai hankali ba. Haka idan Allah ya sa mutum ya zama to makaho, duk duniya su taru su sa mai hasken ido ba zai gani ba. Ba wata ƙasa za a je a so ido, ko akwai ɗan cana, akwai kamfanin da yake kirkira ido ba za a iya saiwa makaho? Duk duniya akwai shi. Ji, akwai kamfanin da yake kirkira ji? Allahumma ayya maka ido na roba a saba, amma ba ganin. Ana iya maka kunne na roba, ga kada kunne balam-balam, amma ba ka ji. Ana iya maka haƙora idan sun karye a maka da kashi har ka riƙa cin kashi da su, ko ba haka ba? Allah ya ga dama ya shafe jinka ko ya shafe ganinka ko ya ɗauke maka hankali, duk duniya ta taru ba wanda ya sai dawo maka da su sai shi Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka Allah ce man ilahun ghayr la yatikum bihi, wa kuke da shi wannan Allah zai zo muku da wannan? Babu. Sai Allah ce unzur, da haka ku diba ku gani, ku saurara, kaifa nusarriful ayat, ta kaka muke jujjuya ayoyi ɗaya bayan ɗaya, muka muku wannan ku ƙaryata, muka muku wannan ku ce ku yarda ba, summa hum yasdifun. Amma sai aka waye gari duk ayoyin na Allah kafirai sun kasance suna kawar da kansu, suna juya baya, ba sa imani. Sai Allah madaukakin sarki ya ce
قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون.
Mhm, yi gaba.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين.
Babbar mota kilan yana cikin.
فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ubangiji ta Allah ce kulka gaya musu ara'aytum in atakum azabullah, ku ba mu labari da za a ce Allah ya zo muku da azabarsa, da za a zo muku da azabar Allah. Azabar Allah ai tashin hankali ce mala. Wai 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 wai, ai zazzaɓi kadai Allah in ya zarbe ka da shi wallahi ka shiga uku. Shi kadai azaba ne, ka iya rasa inda zaka sa kanka. Idan Allah ya ga dama ya turo maka ciwon kai ko ciwon yatsa ko ciwon haƙori ko ciwon kunne, azabar Allah nau'i daban. Talauci wannan Allah ya ga dama sai maka azaba da shi dan gajeren nan, wallahi komai ka buga shiru ne, kuma kowa ya hana ka, ka riƙa jin haushin mutane, kuma gashi baka da shi. Allah ya ga dama ya azabtar da kai da talauci kawai, ko ya azabtar da kai da hasada. Wanda kuke tare kawai in ya sa kaya masu kyau suka ji abin bai ma ba, ya za a ce wani yayi wannan ɗinki? Kawai ka riƙa cika kana batsewa. In ya sai sabon abin hawa sai ka ji abin bai ma ba. Idan ka kalli wani sabon gida aka ce wanda yake shi, kawai sai ka ji kai hankalinka bai so ba, sai ka azabtu, kuma ga suka hana ba. Shi mai hasada fa yana zaune zai ga wani ya wuce sabon mota, a ce waye wani, a ce wani ne, sai ce muna nan muna nan. Wai bakin cikin shi wai za ta je ta zama babu, yana nan yanda bashin kai ma za ka dawo. Kuma da gaske yake shi alashi manufar. To azabar Allah ‘yan uwa kala daban-daban ce a rayuwa, balle a kai azabar Allah wanda mutum ya sami ta dalili da hushin Allah. To wannan huwa ba ta misaltuwa, balle a kai azabar da Allah zai wa mutum a cikin kabari. Ka je wa Allah da baibai, ba tauhidi, ba aqida, ba sunna, sai bid'a, sai shirka ga Allah. To irin abin da zaka ci karo da shi na azabar Allah baya da misali. Balle a tashi ranar tashin alkiyama, baka daga cikin mu'mine, baka daga cikin salihai, baka daga cikin musulman kirki, kana nan harkar fasikanci, zalunci, shirka, bid'a, duk hannunka dumu-dumu a ciki. Ai irin azabar da zaka ci karo da ita ranar tashin alkiyama ba ta da misali. Ke yasa Allah ce ku ba mu labari idan atakum azabullah, idan azabar Allah ta zo muku bagtatan kwatsam. Dama ita azabar Allah ai ba wani sin ake ma ba, a ba a gaya ma ga lokacin zuwanta. Za ta zo maka ne bagtatan au jaharatan, ko ta zo maka ma kiri da muzu, gaba da gaba, gadan gadan kana ganin ta, duk duniya ba wanda sai kare maka ita. Da haka Allah ya ce hal yuhlaku, shin akwai waɗanda suke halaka idan azabar Allah ta zo? Illa alqaumuz zalimun, sai mutane waɗanda suke azalimai, su ne duk lokacin da suka taba Allah in ya wushi, idan azaba ta zo ta halaka su. Zamanin Annabi Nuhu alayhi salam, Allah ya azabtar da duniya da ruwan dufana. Duniya gaba ɗaya, ba Nijar ba, ba Afirka ba, duk duniya ce gaba ɗaya aka halakar da ita da ruwa.
Allah ya sa ruwan sama ya sauko na ƙasa ya bulbulo. Ba waɗanda suka yi saura sai ‘yan kaɗan da suke cikin bato na Annabi Nuhu alaihi salam. Ba mutane ba, har dabbobi. Dabbobin duniya nan gaba ɗaya ba wanda ya saura komi sai namiji da mace. Shi ma Allah ne ya mishi umarni, ya ce fasluku fiha.
فاسلك فيها من كل زوجين اثنين.
Me ya faru ba nan?
وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن.
Suwa suke imanin?
وما آمن معه إلا قليل.
Ga Annabi Nuhu ne ya gama shirya batan shi. Yanzu Allah sai ya jarabi Nuhu. Daman batan an yi shi mai etage etage. Akwai gurin da za a je nau'i irin na raƙumma da shanu, akwai inda za a je tumaki da awaki, akwai inda za a je irin su kaji da zabbi, akwai inda za a je ƙananan tsuntsaye. An gane haka aka yi shi. Akwai kuma gurin bil'adama. To yanzu sai Allah ya ce mishi fasluku fiha min kulli zawjayn ithnaini. Da bala'i ya kai bala'i, duk wata halittun duniya taruwa suka zo suka yi a gindin jirgin na Annabi Nuhu. A wallahi shi ma an jarabe shi. Kuma Allah ya ce mishi waɗannan halittun gaba ɗaya, abinda muke so da kai, ka sanya a cikin jirginka a cikin kowane nau'in halitta namiji da mace. Shine fasluku fiha, ka sanya a cikin jirgin min kulli, daga kowace halitta, zawjaini, nam aure, namiji da mace. In bai gane aka ce isnin biyu kawai zaka sa, raƙumi da taguwa, sa da saniya, akuya da tinkiya, zakara da kaza, zabuwa da zagi, hal mu kai waɗanda ban ma san mai sunansu ba. Dukkan su Allah ce fasluku fiha min kulli zawjayn ithnayn. Idan ba gane abin da ya faru da sauran baya ba, Allah sai ce wa ahlaka, sai aka halakar. Me ya saura? Illa man sabaka alaihi alqaul, sai wanda kalmar mu ta rigaya a gare su. Wanne ne su? Sune wannan bibiyin kadai da aka sa a cikin jirgin. Wa man aman, da kuma mu'mini da suka imani. Allah ce karke tsamanin gari guda ne ko ƙasa guda ko wani dubu. Wa ma amana ma'ahu, a cikin mutanen ko ba a samu wanda suka yi imani tare da Nuhun ba illa qalil, ya yan kaɗan. Kai a gare ka kaɗan ki sunawa a cikin mutanen duniya duk ba wanda suka yi imani da Nuhu ko a lokacin sai yan kaɗan. A gidan shi ma dai an samu bara gurbi. Akwai matar shi, tana daga cikin matan da Allah ya buga misali da mata marasa mutunci a duniya, da matar shi da matar Lutu. Duk wata 'yar iskar mace tana bin inuwarsu ne. Allah ya faɗi cikin Alƙur'ani.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط.
Ubangiji ta Allah ya ce Allah yana buga misali ga kafirai daga cikin mata, sai ya ambaci imra'ata Nuhin wa mar'ata Lut, matan Lutu da ta Nuhu. Idan ana misalin waɗanda suka fi kowa kafirci a cikin mata, to waɗannan biyun ne. Amma abin mamaki sai Allah ya ce kanata
كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما.
Me ya faru kuma?
فلم يغنيا عنهما من الله شيئا.
Allah ya ce duk yanda suke kanata sun kasance tata ƙarƙashin bayi daga cikin bayin mana wani kirki, min ibadina salihin, su waɗanda suke mazajen nasu suna daga cikin bayina, bayin nawa ma kuma na ƙwarai. Amma duk da haka fa khanatahuma, wallahi sai suka ha'ince su. Suka ha'inci wa mazajen su. Kasance sun ha'inci mazan, zaman su ƙarƙashin mutanen kirki, falan yughni anhu min Allah sha, bai amfana musu komai a wajen Allah ba. Ke dan alkiyama ta tsaye me zai faru?
وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Allah ya ce za a ce su shiga wuta tare da masu shiga. Ba a ce matan annaba ba ne su. To dan Allah kai a gidan annaba ma aka samu bara gurbi. Haka ɓangaren matan gidan kai ma Allah ya ga dama sai ya gama ka da wata Allah ya sai ka dan da kudaka. Wata wanda ita da Allah sun yi balle ma an kai irin wannan ne mai neman dekulan. Ba ruwanka da zaɓen tarbiyya, ba ruwanka da zaɓen addini. In ga wata ta sha makiya da ake cewa ko mene ne, me suna makeup, ta yi nan fari nan baki nan tsanwa tsanwa, tana zazzara mai doka ga wannan, wallahi wannan ta yi wallahi très bien, wallahi hankali ba attention, wallahi wajen auren nan adiba ba kowace ake ɗauka ba, bari ganin tana sa hijabi wallahi ha Ka je ka nemi zata din tarbiyyar da naka. Ha, ai ko ka san wani nan alhajin, ai babanta ne, aikin banza ne. Ha, ai ka san honorable ko general ne, ai diyarsa ce, aikin banza ne. Eh, wannan duk karewa zai. Alayka bi zati din, annabi ya ce kadiba ma abociyar addini, ba ma abociyar hijabi da niqabi ba. Attention, eh, ai hankali, alayka da kyau. Sai ma abociyar addini mai tsoron Allah, wanda ba ta so takawa Allah ɗaukar su. Yau kai mata masu addini ma ya aka kare kai, balle ka je ka ɗauki kara da kiyashi, ɗaukan mara sani, ɗaukan karan mahaukaciya, dan kakanta kawai ta iya makiya, ta iya makeup. Wai shi wani fa kawai so yake aure matar da in ya wuce ne ta akan moto ta shagele a ce shegewa ne matar hice. Kawai shi abin da yake so kenan, ya diba mai kyau mai ta iya kwalliya. Eh, ko zai ɗauke ta a gaban mota in ya je gurin abakan shi ya sauke buita da ce ya saba, wai a ganta ce ka shegewa da ka gani ko ya yi zaɓe sakare. Ba nan gizo ke saka ba, za ka gina ‘ya'ya ne, nema musu uwa ta kirki. Eh, wanda ko da ka musu za ta ɗora su akan tafarkin addini. Idan kana raye ma za ka samu nutsuwa. Idan ka yi nasiya, ka yi galgadi, ta ce wallahi ku ji tsoron Allah, wannan babanku ne, in kuka sake ka tsayawa. Amma Allah ka samu wata ‘yar duniya, sai ka gama waɗannan ka sai ka ta ce ku rabu da shi, me yake muku? Takalmi ma ne na saya muku. So da aka ce saya muku takalmin bai saya muku ba. Ɗinkin sallah shekara nawa na muku, ku rabu da shi. Da yawa ne fa irin wannan, wallahi da yawa ne, saboda rashin tarbiyyarta. Amma mai tarbiyya ko mai kai za ta ce ma 'ya'yan babanku ne, motsi kaɗan wallahi na gaya babanku, tana tsoratar da kai baban nan naka wani iko ne a nan gida, ko ba haka ba? Abin da za ta iya yi ba sai ta yadda ƙi ba na ga maka babanku ya zo na gaya mashi. Kaga tana so ta nuna maka baban naka me wani kyalkyal ne a gida. Abin da ya kamata a ce a tsorace shi idan an ji abu wanda yake ba daidai ba a bari kai ya sani. To wannan ita ce mai tarbiyya. To kaga waɗancan matan annabawa ne, amma zaman su ƙarƙashin annabawan bai amfane su komai ba. Haka aka samu ɗaya daga cikin ƴaƴa. Kun san dai kisal ɗaya daga cikin matan da Allah ambata, ba matan Nuhu ga matan Lut, wanda ya aka wa garin jiyo waina da ita a ciki. Ga ɗan annabi Nuhu, wanda uban yana ce mai ma ga ruwan ya zo na dufa nan, ya zo ya shiga jirgin, yana ta aina baba, ai za mu je wancan dutsen mai tsawo mu hau. Ya su mu nemi ma an mun hau wancan dutsen, ai ba wanda ya ce ruwa ya cinye dutsen can. Uban na mishi galgadi ya ta la asima yawm min amrullah, ba wanda ya ce kuɓuta daga azabar Allah a yau illa man rahim, sai wanda Allah ya ji kanshi. Wanda Allah ya ji kansu su ne suke tare da ni a nan. Yace ha ba wannan zance ne. Allah da ya ga uban zai sha wahala, wahala bai da hulmaut, ya kawo ta kunwa ta rutse gaba tsakaninsu, bai ganin dan, dan bai ganin shi. Duk da haka ya juya yake cewa ya Allah, inna ibni min ahli wa inna wa'adaka alhaq. Wannan fadana ne, yana daga cikin iyalaina, kai mana alƙawarin tsira da zuriyata ya Allah. Allah ta kai inna laysa min ahli, kai rabu da shi, wannan baba bai ba daga cikin iyalanka, wannan bai ma kakka mana aiki irin na jahilci ma inji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya gushi ko ha wallahi gushin Allah ba irin na mutum ba ne. Azabar Allah idan ta riga ta zo ba ta da makauta. Kaga aka halakar da duniya da azaba ta hanyar ruwa na dufana, aka azabtar da jama'ar duniya ta halaka. Haka nan kuma mutanen annabi Hudu alaihi salam da suka taba hushin Allah, Allah ya sauka musu da mahaukaciyar guguwa wanda a cikin ta akwai irin sinadarai na nukiliyar makamin kare dangi. Ma tazaru min shay'in
ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم.
Iska ce Allah da ya hushi ba ta bin kan wani abu, iska sai ta mai da shi ya zama toka ko menene kurmus, saboda sun husatar da Allah. Kuma aka yi iskal ba wuni ɗaya ba, ba wuni biyu ba, ba dare ɗaya ba, sakarha alaihim sab'a layalin.
سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما.
Ubangiji ta ala ce da muka fara bulbula musu bala'in iska, mun saukar musu ita sab'a layalin, dare ɗaya bayan ɗaya a jere guda bakwai, wa samaniyata ayyamin, da kuma wuni takwas zungur a jere. Malamai suka ce an fara iska tun ranar Laraba da sahi, sai da Laraba ta dawo da maraice aka tsida. Sun fusatar da Allah, sun sha azabar da ba su taɓa jin irinta ba. Haka Allah ya ce za ka gani idan iska ta zo za ta ɗauki gidan mutum da wurgar da ita, za ta ɗauki mutum duk girman shi. Ka san ada manyan mutane ne ko? Idan ta jefar da mutum za a ga shi ya koma kai ka ce dabino ne wanda ya faɗi. Ka je inda dabino suke, idan dabino ya faɗi za a ga gangan jikin daban reshe mai Rashin ya tsunguye daban. Haka ka'idar faɗo dabino take. Yasa Allah ta'ala ce ka annahum a'jazu naklan khawiya fatala qauma fiha sar'a ka annahum a'jazu naklan khawiya.
القوم فيها سرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Da Allah ya saukar da azaba, zaka yi ta ganin mutane a cikin wannan iskar, kai ka ce wani dabino ne wanda ya faɗi. Idan dabino uwar ta faɗi, za ga reshen ya kille daban. Haka za ka ɗauki ba'a da duk girman shi da ƙarfin shi. Su da kansu suka ce wai a duniya man ashaddu minna quwwa, wa sai yi makariya ya mana azaba? Amma sai Allah ya ta yanke su suna faɗuwa kamar kututturen dabino. Kai Allah ma da yayi magana ta fa hal tara lahum min baqiya, wai ku da kuke musu da ni, wai kun ga ɗaya daga cikin su wanda ya rage? An samu ɗaya da ya tsira? To ku kuma ya idan kuka saba ma Allah in yi hushi, me kuke tsammani? Haka mutanen Annabi Salihu, Allah ta'ala ya lallashe su, ya aiko musu annabin Allah, ya musu wa'azi, suka ƙaryata shi, suka ce aya, aka ka ayal, suka ƙaryata shi. Kai a ƙarshe ma suka kashe taguwar Allah, suka ce ya daɗe kai da Allah naka. Yace to tun da kun yayi kun tsokano Allah, kuna da sauran rata ta kwana 3, kowa ya abin da yake so. Kwana 3 ya cika, suka zo suka ce mun ji shiru, idan Allah naka ya ce ku dan dakata dai, ai asuba ta kwana 4 na zawa. Mala'ika ne aka sa kawai ya zo ya daka musu tsawa. Tsawal mala'ika ta sa ba wanda ya saura a garin. Wannan tsawa ta kama su, ka allam ya gano fiha, kai ka ce a garin ba wanda ya taɓa rayuwa. Mala'ika ya zo daka musu tsawa saboda sun fusatar da Allah. Mala'ika, tsawar mala'ika ta sa garin ba wanda ya saura. Haka mutanen Annabi Shu'aibu da suka fusatar da Allah, aka turo musu hadari, ya ce musu wannan hadarin ku tuba ga Allah, ku koma zuwa ga Allah, sai Allah ya janye shi, azaba ce daga Allah, dan Allah ya yi fushi. Suka ce a ina, haza ardu manzuruna.
قالوا هذا عارض ممطرنا.
Suka ce wannan hadari ne, gajimare ne wanda ya saba mana ruwa, ba wata azaba kawai. Yace ina bar huwa musta'alatun bihi.
بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم.
Allah ya ce abu da ko gaggauta nema na azaba shine ba gajimare ba ne, wani irin hadari ne wanda yake da irin wata iska a cikin ta akwai azaba mai dafi. Iska aka zo aka malala musu kuma aka sako ruwan wuta. Haka Allah madaukakin sarki ya musu azaba.
تدمر كل شيء بأمر ربها.
La hawla wala quwwata. Fasabahum
فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم.
Wannan iska ta zo, Allah ya ce tudammiru kullu shay'in, tana dammara, kasan tadamiri ko dirka ke komi da umarnin Allah. Idan aka ce dirka kewa, kamar a samu dusat a harbi dan adam, ya zai zama kasa kasa. Ba an samu shugaban da aka harbe shi da dusat ba a ƙasar nan, ba yadda aka tattara naman shi ba. Allah ya isa don suka yi wannan ba su kyauta ba, ko da ke sun tarra shi ma yanzu suna ta shi ma Allah sun tarra shi, ko ba haka ba za su yi bayani. To iska Allah ce tudammiru kullu shay'in, tana dirka ke komi da umarnin Allah. Fa sai aka waye gari la yura illa masakin, ba ka ga motsin ɗaya daga cikinsu sai gidaddajin su kawai. Gidaddajin Allah kaɗai ya ƙyale. Eh, iska ta yi aiki, tana kace-kace da duk wani abu, ba abin da ya rage, saboda sun yi mi sun kusatar da Allah. Ba wanda ya sai kare iska a lokacin. Ka duk wata al'umma da ka sani, ga su Fir'auna nan mugu shaki da ya ba Annabi Musa har bakin teku, ya ce a fito kwai da kwarkwata yau gaba ɗaya a je awa Musa da Bani Isra'ila kisan kare dangi. Sun yada zango a bakin ruwa suna ganin ya za a yi. Sai ga Fir'auna da runduna ta gaba ɗaya. Mutanen Annabi Musa suka ɗaura hannu a ka suka ce inna la mudrikuna.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Musuranta abin, ga mutanen Musa a gindin ruwa babu bato da wucewa, ga Fir'auna da runduna ta gaba ɗaya shi kuma ya zirka ko. Sai da mutanen Musa suka hangi Fir'auna tawagashi, Fir'auna tawagashi suka hangi mutanen Musa, shine tara'al jama'ani, kowa ya ga kowa kenan. Wa zai sare a lokacin? Fir'auna? Ha ba shi da yake ganin ya isa. Qala ashabu Musa, mutanen Musa suka ce wayye wai shikenan tamu ta kare, shine ma'ana inna la mudrikuna, shikenan tamu ta kare, yau an riske mu, ba sauran mu kuma sai labarin mu. Annabi Musa da yake yana da yaƙini da Allah, duk da ya san Allah ya yi hushi, amma hushin Allah yana sauka ne akan waɗanda suka taɓa Allah. Sai ta ƙala kalla inna ma'i rabbi sayahdin.
قال كلا إن معي ربي سيهدين.
Yace ina, ba haka magana take ba, ku yi min shiru. Kalla, ya musu irin tsawar da kumandan soji yake wa ƙananan sojojin ana ba su farmason.
Suka yi tsut, ya ce inna ma'i rabbi sayahdin, ai Ubangiji na yana tare da ni kuma yana tare da ku, wallahi da sannan zai kama na mafita. Wanda ya rada Allah, ai duk halin da ya shiga ya san akwai Allah, kuma ya san Allah zai taimake shi. Ba abin da yake bashi tsoro a duniya sai shi Allah nan. In ya zamanto ba wanda kake jin tsoro sai lillahi, ai al'amarinka an gama kawai, shahuruminka kurum, duk abin da ya taso wallahi sai ka gaba shi. Idan ko ya zamanto baka tsoron kowa sai lillahi, duk duniya ba mai ganin bayan ka sai a sallah. An gane ya sallah ko? Da Allah wanda ya ga bayan ka a cikin sallah a gaban ka yake ko a baya? Ha, bayan ka yake ko? Yawwa, kana sahun gaba kila yana da uku. Wanda zai ga bayan ka kawai sai dai a sahun inda kace ba wanda kake tsoro sai lillah. Idan kana jin tsoro, to ka tsare tsarin mai tsaro, sai ya raba ka da tsoro ya baka tsaro. Waye mai tsaro? Shine Allah. Duk lokacin da ka ji tsoron wani abu, to tsare tsarin Allah, ka yi tawassuli da shi, ka sha mamaki. Eh, zai baka tsaro, ya cire maka tsaron kuma ya baka amnu subhanahu wataala. To duka waɗannan da muka zano yan da sauran al'ummomin da ba ma zana ba, Fir'auna nan lokacin da ya zo na alfari har dariya yi, ya ce wai ruwa ya ga zatin shi ne, ya ga girman shi da kwajin shi, yasa ya dan buɗe ƙofa har Musa ya wuce. Saboda lokacin da Musa faɗa haka, umarni aka bai Musa, sandar da ke hannun shi Allah ya ce mishi me?
فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر.
Ana gama wannan magana sai Allah ya wa Musa wahayi. Bani Isra'il suna kallo, aka ce ya Musa, ɗauki wannan sanda taka. Ai kun santa sandar ko? Sandan nan dai wanda ce waliya fiha ma'arib, ina da amfani da yawa da ita. A shi ma bai san akwai wani amfani na ƙarshe ba. Kawai ɗauki sandar ka ɗan bugi ruwa. Ya ɗauki sandar kawai yana buga ruwa. Me ya faru?
فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Jama'ar Musa waɗansu irin jama'a ne wanda suke da ƙabila-ƙabila ko ƙungiya guda 12, kowa na bin shugaban shi. Wallahi yana buga sandar gasa, me ya faru? Sai aka samu wasu irin hanya a cikin ruwa, wata irin kwalta, me ake cewa? Dubul buwa ake ce ko dubuwa kuma express, manyan kwaltoci guda 12 don kal a yi me ake cewa, kala samu zahama, kowa ya tafi. A yi tsanka ce ƙasashen suka ci gaba, sai ga wannan mota ale wajen an yi hanya wajen 10, kowa zai ba hanyar shi, ba mai gito maka retur haka. To Musa, Allah ya ce lokacin da ya bugi ruwan da sanda, fanfalaka fakana kullu farqin, sai ga ruwa ya tsage, kowace jama'a daga cikin jama'a su guda 12 ya ta samu kaddaudul azim, la ilaha illa kai ka ce wata kwalta ce shimfiɗaɗɗiya, express mai girma, kuma ba irin tamu ta Nijar ba. Wannan za ku yi kura zama sai ɗaya je kafa a ƙasa, ba mai rami ba. Musa da mutanen shi suka sa kai salim alim suka wuce ruwa. Suna wuce ruwan sai ga Fir'auna shi kuma ya zo ya shiga. A nan Musa ya ga to in Fir'auna fa ya shigo ya wuce za a samu matsala ko, sai ya ɗauki sandar shi kuma halo zai bugi ruwan wai dan ya rihi. Allah ya ce a ba ma san karambani ya Musa.
واترك البحر رهوا.
Aha.
إنهم جند مغرقون.
Shi sha da Allah bai san karambani ba. Karga abin da bai saka ba. Abin ba hazar ba ne. Ai ba daga sandar ba ne. Kaga duk da annabi Allah saboda gaugawar a samu cin nasara ko in kana neman cin nasara a wajen Allah in kai gaugawa batawa za ka yi. Kyale Allah da sha'anin shi. Shi yasa muka ce ko roƙo za ka kamar ce Allah ka yi gaugawa, a'a Allah baba ya kana. Ga Musa nan da ya ɗauki sandan shi zai buga sai Allah ce a ya Musa ba mu san karambani. Watrkil bahra, ka ƙyale ruwan yanda yake. Ba kana jin tsoro za su ratsa su to a ai wannan an gama. Labari kawai muke baka marigaya ne innahum jundun mughraquna. Ai wasu runduna ce wanda mun riga mun kare da ita. Wannan yau za a darkake su ne. Ai naka mutsiyacin yana sa kai da shi da mutanen shi da aka bari sun je tsakar teku sai Allah ya sa ruwa kawai ya gani. Gaba ɗaya aka halakar da su. Eh, a nan ne ai yaso ya imani. Allah ya ce a al'ada kai kwa.
فلما أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل.
Shikenan falamma adraka al-gharq, kaga Fir'auna ya shiga uku ko? Sai lokacin da dirmiya ta riske shi. Wa ga mishi Allah wasa ne. Gaba ɗaya su sun hallaka. Shi babban shakiyin da ya ji ya dirmiya an danna shi ruwa an danna shi.
Malaika Jibril ya ce ina ɗauko laka ina tusa a bakin dan kai kalmar shahada. Shi ko fama yake yi. Matsiyaci. Ya ce amantu annahu la ilaha, na yarda babu wani abin bauta illallazi amana bihi banu isra'ila, sai wanda bani isra'ila suke yarda shi. Allah ya riƙe bakin ya kiyaye ce la ilaha illallah. Duk da haka ya ce wa ana mi ni yau ina daga cikin musulmi. Dan ka ce kai musulmi ne, Allah ya yarda musulunci naka. Allah ya ce mishi al'ana.
الآن وقد عصيت قبل وكنت من
Allah ya ce sai yanzu, sai yanzu, al'ana, sai yanzu fir'auna, hakikan tabbas ka saba, ka saba mana ba misali, ka kasance daga cikin manyan manyan mabannata. Allah ya ce to amma za mu maka alhurma guda ɗaya. Yanzu ce ta rage maka wace ce?
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية.
Kadai wanda kasirin minan nas.
وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Ka san Allah akwai alhurma ko? Allah ya ce za mu wa fir'auna alhurma guda. Fal yawma nunajjika bi badanika, yau za mu tseratar da kwarkinka. Kwar ake jago? Gawal jikinka, gangan jikin ne kadai za mu tseratar ba tare da rai ba. Saboda in aka barka ka bace, wasu yanzu su ce a fir'auna ya koma ta duniya shi da jama'a shi ne, ko ba haka ba? Dan Allah ya nuna wa jama'a shi fir'auna nan shaqiyin nan da ake faɗin da na Misra da har yanzu gawar shi nan. Falyawma nunajjika bi badanika, yau za mu tseratar da gangan jikinka kadai bila ruhin. Me yasa za mu yi haka? Litakuna liman kalfaka aya, dan ya zamanto izina ga wanda za su biyo bayan ka kasi shakiyanci irin naka. Dan wanda in sai ganka su yarda da Allah. Amma ka sa abin mamaki sai Allah ya sauƙaƙe imani ko za ga bature daga Faransa ko daga America ko daga Germany ya nemi visa zuwa Misra dan ya je ga gawar Fir'auna kawai. Kuma kalkal ne babba ne, a je a buɗe bai gawar ya biya kuɗi bai ya ganta, amma sai ya koma ya ci gaba da shirka shi da kafirci shi. Kama ba ka ganta a salula ba? To me ta kara ma? Me ka rage? Wata ɗin jinjina maka wa Ubangijinka daga gawar Fir'auna. An mabarta ne dan in ka kalla ko a salula ta zama maka aya cewa wanda ya wa Fir'auna haka wannan ba a ja da shi. Da takuna liman karfaka aya. Da haka Allah ce wa inna kathiran minan nas, da yawa daga cikin mutane da kake ganin su an ayatina la gafilun, dangane da ayoyin Allah ko sun gani ma kiri da muzu sai su rafkana sai su mance. Yanzu zai ga galibin Fir'auna a cikin salula ce a Fir'auna kenan, kuma sai kuma yana fir'aunanci shi. Ya mai fir'aunanci ba rashin imani ba, ba rashin ya wani mutum ba gane Fir'auna da shi ba. Ya lokacin gwamnatin Fir'auna aka tarawa jangali mutane, aka ɗorawa haraji, aka amso ɗin LBB na aka tara, ya ce me wannan? Aka ce da gurin talaka dan a yaƙin kaza ta ha ba da Allah, kuma talaka za mu amshi ba hannun shi, mu muna mulki. Talaka yau ne yanzu mai mulki ne amma da duke talaka ke rayuwa, ko ba haka ba? To da wani ba gane Fir'auna da shi ba, to da ɓangaren a gane Fir'auna mana. Fir'auna ya ce abin kunya ne ai masu mulki sa amshi kuɗi a hannun talaka. Iya ko kaje ka zo da su kasuwa sai ka bar labari. Balle ka shigo da akuyar ka, kana zama da zai yago ta kaza mai kamata $50. Ba ruwan shi da kana da ta ko babu. Haka ne ko ba haka ba? To wannan duka ba abin mamaki ba ne saboda akwai wanda suka dora mu akai. Eh, Faransawa ne suka dora mu a cikin tsarin mulkin zalunci dan mu zalunci kanmu kawai mu je wuta. Shi yasa babban aiki na gare mu a halin Niger. Hukuma da talaka mun kori Faransa, amma sai mun zo mun kori Faransanci. Sun ɗora ma kan aƙidun da ba namu ba, ba sa kawa ƙasa ci gaba. Yaushe ƙasa ta ci gaba da amsal abu a hannun talaka? Kuma so ake shi talakan a yi yadda zai san uwar tashin tare ne shi, ƙasar ta mai 17 ta arziki ya riƙa tunanin ya zuba mata da kanshi ba a kwato ba. Baka ga sai an gama masu LBB da mai hula a karkace ta ko suke iya badawa. Barin tambaye ka, a ƙa'idar musulunci in ka amshi abin musulmi ba tare da san shi ba, ka ci halal? A to yaushe za a biya su kuma? An ci halal ne? Sai a tara makon wani kawai ya je ya kwashe ya je ya shage shi bai karo shi, inda ma ƙasar ake wa aiki. To so muke a canza, a bar ni har dan Nijar ya ga ya kamata ya taimaki ƙasar shi da kanshi. Ai mana ya kai kuɗi ya sa a cikin trezor, ya ce nan gurin ana buƙatar gina lakwal, ya ɗauki nauyin kalas gara saboda ya riga ya bunkasa ya ƙoshi. Amma mutum da yunwa ka ƙara mai bala'i. Da kai da Fir'auna waye?
Shi wanda ya ce za a yi su masu mulki su amsa a hannun talakawa, sai da magana ba daɗi ko ba bari haka Allah rama kalmar ɓaro ta ko. To amma dai dole a faɗi gaskiya ce wannan. Fir'aunanci shine rashin tausayi. Duk abin da kai irin na rashin tausayawa al'umma, to ka kwaikwayi fir'auna, kila ma ka wuce shi a wani gurin. Ana son al'ummar musulmi zama to masu tausayi. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausayawa bayan Allah da ke ban ƙasa, sai wanda ke sama shi ya tausayin ku. Shine wa? Shine Allah. To maganar da muke, fir'auna da ya fusatar da Allah ya kare kashi daga azabar Allah. To duk wa'annan al'ummomin alqur'ani yana gaya mana mu gane Allah suka fusata ya saukar da azaba kuma suka kasa kare kansu daga ita. To kai kana jin in ka fusatar da Allah ran da ya kama ka za ka kubce? Wallahi za da buƙaituka Allah bala ta kubce abadan. Wannan larabta ya kasan shi ko? Eh, Allah ya damke ka abadan baka kubce ba. Larabta larabta, Hausa Hausa. Eh, haka ne. Karke riƙa fusatar da Ubangiji har ya kama ka. Kullun ka nemi yardar Allah. Ka riba abin da yake buce fushin Allah ka riƙa yi. Irin ibada a ɓoye, sadakatul khafi ta dufu gadabu rabi, sadaka a ɓoye ka ba da dan ka tunkuɗe akan ka hushin Allah. Kila ka takulo Allah a wani guri da ka ba sadaka a ɓoye sai Allah ta'ala ya janye hushin shi akan ka. Da sauran ayyukan alheri Allah ta'ala ya samu mu dace. Da haka duk waɗannan ayoyi jama'a, me yasa muke tsaukake akan su? Sai an yi haka za a gane. Idan mun ce mi ba da baki ba baka fasara ba a gane komi. Sai karatun ya kare akan kafiran Makka da mushrikan Larabawa da munafikan Madina da Yahudu da Nasara. A shi kuma Alqur'ani litunzira ummul qura wa man hawlaha, Allah ya ce dan a galgadi wanda ke garin Makka da wanda suke kewa da Makka duk duniya. Eh, walaqad yassarna qur'ana lizikri. Allah ya hore Qur'ani ne Allah ramma ya haddace a san ma'anar tarjama shi dan ayi galgadi a tunatar da mutane. Shi yasa idan Allah yana magana a cikin Alkur'ani kaka ɗauki da wani ake da kai ake auna kibiya akan ka kafin ka auna akan wani, nan da zaka samu lafiya. Amma an maga dama zaga da sai mu juya abin akan wancan, mulka dariya muna kabbara ko yawwa sai ga ba a yi shiru ba. Amma da kaji an yi tsit to gishiri a kan kaza ne. Allah garar da mu. Allah mu je gaba.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين. فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Da haka Allah ya ce ba mu taɓa sabkar, wato ka ba mu labari idan muka aiko azaba kwatsam ko a bayyane, wa yake halaka in ba azzalumai ba? Wai abin da yasa Allah ya faɗa haka, da muka zano mutanen Annabi Nuhu, kaga azzalumai aka halakar da wanda ma shahidi ta haisu ko wanda suka yi imani sun tsira ko ba tsira ba. Mutanen Fir'auna su Musa da azaba ta zo suwa suka halaka? Azzalumai na banza, na kirkin suna tare da wa? Yadda abin da zai baka mamaki, suna wuce wannan gurin da aka halakar da Fir'auna sai suka tara waɗansu mutane kuma ba 'yan Musra ba, suna da wata magarya za ta anwa, sun rataye ta kobunansu suna bauta mata. Wai ka san me suka ce wa Musa?
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم.
Sai mi?
قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة.
Ai dole mu ka kissan nan dan ka san halin dan adam matsala ne. Yanzu aka halaka da Fir'auna gaban su. Wajawazna bi bani Isra'ila bara, Allah ya ce da muka tsiratar bani Isra'ila daga ruwa gaban su muka halakar da Fir'auna. Kawai suna gaba kaɗai suka tada waɗansu mutane ya kuburu ala asnamun lahu, suna bautar gumakansu. Ka san me suka ce Musa? Iza Allah na ilaha, mu ma yi mana wani Allah da Allah ka ji kama lahum aliya, kamar da suke da Allah su na gumki. Kai yanzu mutanen da Allah ya tseratar da ku daga halaka, a gaban ku aka halakar da makiyanku, yanzu kuke neman wani ba shi ba? Ya dan adam kenan, ya manta da Allah ƙwarai ya koma kama kama ba wuya ba ne, ko ba gane ba? Suka ce ij'al lana ilahan kama lahum aliha, mu ma Musa kirkiro mana wani gumkin da za mu bautawa kamar yadda wanda suke da abin bautar su ma. Kai Musa mamaki ya ce ka inda kun kawo mata jahalun, wala lallai ku mutane masu jahilci, yanzu wani Allah daban kuke nema bayan wanda zai tsaya da ku daga wannan bala'i. To ɗabi'ar ɗan adam ce mantuwa da sakarci, amma idan jahilci yayi katutu dan lokacin ba su da ilimi ne, an daskarar da zukatansu da kwakwalwarsu kamar yadda Faransa ta daskarar da mu, ko ba gane ba? Dawa a ƙasar nan mun kai abin an ce na Faranshi ne kamar daga aljanna aka shi. Allah malam ko ya da in mutum ya tafi sai bire Faransa ne ba a wannan ai da wannan kalite ne kawai da an ce na Faranshi ne kalite ne, kila ma a talafa aka yi shi.
Da an rubuta mada in France, la ilaha illallah, kawai mutum shi ne ganin shi kamar ya zo daga aljanna. Dan Allah wannan ba yaƙi ma aka yi ba, wannan ba taushe ƙwaƙwalwa, wannan ba jahilci ba ne. To su ma irin wannan jahilcin ne Fir'auna ya danne su sosai shekara da shekaru, wani shekara ɗari ruwa ba san komai ba sai shi. Saboda haka duk wani abu na jahilcin yana nan a cikin zuciyar, ƙwaƙwalwar ba a wanke ta ba, ko ba gane ba, sai a hankali. Da yasa suka ware wa Musa jahilci. Dan mu aka samu Allah ba da Allah kuma nakun qauman tajahalu, kuma mutane masu jahilci, ta yaya za yanzu Allah zai muku wannan shatar da zai kuma ku riƙa neman bautar wani gumki? Shi yasa mun ma wannan faransancin wallahi yana nan. Sai ka samu mutum gashi musulmi, saboda yana aikin gwamnati ko yana da mukami, ka ce mishi Allah ya ce shi ba aikin Allah bai, kuma shi musulmi ne. Ta ina samu wannan farmason kin? Ta ina? Ta yaushe musulmi ya samu aikin da babu Allah a cikin shi? Wancan dindazon jahilci ne. Sai ga mutum saboda Allah ya bashi mukami ya rage ganin dan uwan shi ko uwa ɗaya uba ɗaya suke ba komi ba ne shi, saboda shi ba kyalkyal ba ne. Wannan dandazon jahilcin da aka samu na Faransanci ne. Ya mance da abin da Alkur'ani ya faɗa, inna akramakum indallahi. Ba babban riga ba, ba diplom ba, ba Alhaji ka zama Alhaji mai kuɗi ba, mafi daraja da girma a wajen Allah wanda ya fi tsoron Allah. Da haka kadda ka taka mutum dan kai kana da tini shi bai da, kadda ka nuna mutum isa dan kai kana da daraja shi bai da, ko kana da isa ko a'a, baka san mai matsayin shi a wajen Allah ba. Wannan shine karanta wa'adi. Dole waɗannan abubuwan sai a hankali a hankali za su huta. Amma an riga an ɗora mana wani irin tsarin da bai dace da aqidar mu ta musulunci ba. Allah madaukakin sarki ya cire mu. To shine Allah ce wa manursul mursalin, ko ba mu taba aiko manzannin da suka zo a baya tun daga annabawa da makamantansu, illa aikin su guda biyu ne, illa mubashirina, suna ba da albishir ne ga masu aikin ƙwarai, mutanen kirki yan aljanna ne. Duk abin da kake na kirki za su baka albishir da cewa ka ci gaba da yi, Allah yana son shi, yana son masu shi, kuma zaka samu aljanna. Wa munziri, kuma suna galgadi abin da ba shi da kyau, suna faɗin baya da kyau, kuma Allah baya son shi kuma baya son mai yin shi. Ku tuba, idan kun tuba Allah zai suna gargaɗi dai. Illa mubashirina wa munzirin shine ake galgadi ga waɗanda suke aikata banna su bari, da kuma ba da albashi ga masu aikin kirki su ci gaba da yi, suna kuɗaitar da su. Allah ya ce faman amana, wanda ya imani da galgadin ya bar saban Allah, ya yi imani da bisharar, ya ci gaba da bautar Allah da ayyukan alheri, wa aslaha, ya kyautata ayyukan shi marasa kyau da yake yi a da yanzu yake mai kyau ko, Allah ya ce to idan alkiyama ta tsayu, fala khawfun alaihim, ba shi da jin tsoro. Ka san akwai in ka tuna lahira ai akwai fargaba ko akwai tunani mai wahala ga duk musulmin da ya tuna aikin lahira. Dan lahira marhala marhala ce. Akwai yanzu za a auna kayanka, daga mutane ya hamiluna auzarahum ala zuhurihim, mutum ya ɗauko kayan shi wajen tan 100 a bayan shi shi kadai zai je gurin awo, kuma dole sai ka zo da shi an auna, eh aikinka ne. Wani zunubin ya wuce tan 100 kuma ladan bai wuce kilo 1 ba. A gani akwai matsala ko ba matsala? Wani kuma ladan ke da yawa, ladan ko ba nauyi gare shi ba, zunubin bai wuce cikin cokali ba. Akwai inda za a je bayan auna kaya kuma auna nauyin mutane. Eh, ayi da zabtan nauyin mutane. Shine annabi ce za ga mutum shirgege, amma da aka tsora shi akan sakeli bai kai fiffiken sauro a nauyi ba, saboda bai yi aikin alheri ba. Wani kuma shi dan tsigige dan ƙarami, saboda babban mutum ne a wajen Allah. Idan aka dora shi ai lauyin shi yasa Abdullahi dan Mas'ud, irin mutanen masu ƙaramin jiki sosai, da ma za mu kwatanta a nan. Ana nan babban jiki gare ka ko? Yawwa. Irin masu ƙaramin jiki ne. To sai hau itace yana saran itace. Waɗansu daga cikin sahabbai suka kalli ƙwabrin Abdullahi dan Mas'ud ɗan ƙarami ɗan siri, ya suka yi dariya. Za su yi mishi ba'a ko? Kasan ɗan adam ɗan adam ne. Sai manzo Allah ce me kuke wa dariya? Suka ce mutumin ne ya Hausa maka ƙwabrin nashi. Yace ai ko baku sani ba, wannan ƙwabrin na Abdullahi dan Mas'ud ɗan ƙarami ko shi kuke ma dariya? Suka ce na'am ya Rasulullah. Yace wallahi ranar tashin alkiyama idan aka ɗora shi akan sakeli ya fi dutsen Uhud nauyi. Eh, idan an je wajen awo ba, ai kun san waye Abdullahi dan Mas'ud ko? Ha, ba irin mu ba ne, hafizin Qur'ani ne. Shi annabi ya ce karanta mana alqur'ani in ji. Yace hawa ya Rasulullah, zan karanta maka Qur'ani kada aka sauka ma. Yace a'a, ai ina so in ji sautin Qur'anin na fitowa a bakin wani ba ni ba. Shi ko alaran ne. Sai fa ya kama sautin Nisa'i yana karanta, sai da yake arawa Allah ma za ka tuna.
كيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Sai da ya kawo wannan aya ta nawa ce Allah ba? 41 ko? Sai da ya zo wannan ayar fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Manzo Allah sai da haka ce hasbuka ya Ibnu umma. Dan uwana ya isa ka. Abdullah da Mas'ud ce da na waiwaya sai na ga manzon Allah yana kwalla idan shi na hawaye. Ya tuna abin da Allah ya faɗa a ayar. To kan malamin ka in ya ce karanta min Qur'ani, ina za ka kama? Ka sai yake dan sosa kai ko? Eh, saboda babu tilawa. Amma shi da yake hafizi ne kaga sai ya kama sutun sai dai aya 41. Saboda shi ya haddace sura 70 da yan kai daga cikin sura 114 a bakin manzon Allah darat. Yace sauran surorin kuma na amshe su daban-daban a bakin sahabbai. Aka ce ya kake? Yace idan na san ka haddace sura ko zan buga ma sabko waje ƙofar gidanka sai in tsuguna. Yace har gingidi yake kama ni wajen jiran mai gida ya fito, ba wai ya je maula ba, ba neman bashi ba, neman ilimi na Qur'ani ya ce. Yace akwai gidan da na san in na kwankwasa kowa ya in jini ne sai ya fito saboda na isa, amma wallahi zan jira sai ya fito in ji na in ce mai na ji an ce ka haddace sura kaza, ba lokacin zo ka koya mun, kuma ka bashi randabu zo ya koya ya gama da wanda ya iya. Kaga haka ake neman ilimi ko? Amma kai ka yi jira a gurin banki wajen neman fikil ko salar, ka yi jiran doktor ko wajen neman ya diba ka, ya maka examen a gani ga tubu ko positive ko, ka iya jira a ina a garaji da a gyara maka motanka ko motarka, duk ka yi wannan. A wajen malami ne ba za ka yi ba. Ha, malam yau ya zo kaya mu sai an zuba mun tafiye mu, hala ba ya zo ba, eh ba ya zo ba. Haka ne ko? Ba za ka yi jira a masallaci ba, da ka zo wajen limamin yar ta yi wa ina ke mu kai da Allah mu wani shiga ba masalla, ba za ka yi jira ba. Jira fa a masallaci, Allah annabi ya ce fa zalikum ribatun, ka jira wata sallah kafin wata ta zo ɗin nan tamkar wani dako ne, kamar tsaro ne kake wanda Allah yake ba da aljanna. Duk ba mu da hakurin wannan, ma yi jira a banki, ma yi a garaji, ma yi a wajen neman salar, duk ma iya wannan, ma yi a likita. In yi je wajen budurwar shi ma zai iya jira minti 30 ta gama a ta fito ta ko a hira. A gani? Amma a wajen ilimi, aha, babu lokaci. To ya kamata mu san abin da yake muhimmanci a rayuwarmu akan abin da yake da muhimmanci. Abin da yayi shi ya kamata mu bai muhimmanci. To haka wannan Ubangiji subhanahu wataala yana gaya mana cewa idan alkiyama ta tsayu irin waɗannan mutanen masu aiki kyaukyawa saboda sun ji wa'azi, masu gyara halayensu, fala khawfun alaihim, ba su da wani jin tsoro. Dan abin da Allah ya kai, wallahi kafin ka mutu ko sai an gwada maka makomarka. Ba wani wanda zai mutu sai ya tabbatar da ina ne makomar shi take. Akwai wanda ma kafin a ɗauki ran sai an kawo bidiyo imaji na aljanna an kafa mashi a gaban shi yana kallo. Shi sai a cire ran ma bai ma sani ba saboda kyawun aljanna. Malamai suka ce ta yadda za ka gane wannan kyawun Yusuf yasa matan nan da suka yanka, me suka yanka ma?
Falamma
A Allah ba kaka a sun san ayal alamomi ne. Matan da tana da abin suka yi ta yanka hannunsu, fakata aidiya suka yi ta yanke hannayensu ba tare da sun ji zahi ba saboda kyawun Yusuf kawai yasa ba sa jin zahi. Ya zama musu wani me yake cewa anesthesia. Kyawun yasa wani jikinsu ya ɗauki wani sinadari na rashin jin zafi. Kyawunsa sai ce ma haza bashara in haza illa malakun karim, wannan ba mutum ba ne, mala'ika ne babba. To ya kake ganin kyawun aljanna? Ai shi ma zai iya baka wani sinadarin anesthesia da za a cire ranka ba tare da ka san an yi komai ba. Diya daga cikin aljanna ba su lokacin za a cire rai ba. Allah sama daga cikin wa'annan. A gidan aljanna, a cikin kabari ma, idan mutum ya zo aka gawa mai tambayoyi ya ba da amsa mai kyau, amsa tsaftatacciya fa, ba irin wannan wanda wani malami ya cika bakin shi da gowar ya zo riƙa maka ya Abdullahi za su alaka malaka, ba wannan ba. Wallahi wannan ba ta hudda ka ba. Ka tabbato akan imani da roƙon Allah da bayan Allah za su maka lokacin da aka binne ka suna Allahumma ghfir lahu Allahumma sabbit, in Allah ya karɓa shine zaka samu damar ba da amsa. To kana gama ba da amsa ta kyau mai kyau ta mutanen girki, sai a buɗe maka wuta a yayi hijabi sai ya ganta suke karkarwa ciki kin, sai malaika ta hakwantar da hankali kai da Allah ma gidan dogo Allah rama kai da ka tsira, kai da ka ba da amsa, wai dan ka san dai akwai ta, eh dan ka san akwai ta.
Yanzu sai a buɗe aljanna, sai esin ya maka irin wani bus, la ilaha illallah. Kawai sai ka da ina, sai ka ce rabbi aqimus sa'a. He Allah, a tashi kiyama yanzu. A ta ha dakata dai, ko so da gaba za a yi zuwa kai ko. Eh, daga nan dai sai a buɗe maka kofofin aljanna, suna dan bugo maka AC, kana dan morawa har tashin kiyama. Ko ba gane ba, duk waɗannan ayyukan alheri suke ba mutum wannan damar. Eh, in kuma Allah ya sa baka je da sa'a ba, to fa zaka sha duka, za ka gane bakin zara, zaka sa jibga a gurin mala'iku. An tambaye ka ce ha ha la adari, waye Ubangiji? Ka ce baka sani ba. Me kake faɗi da wannan da aka yi? Ka ce mun ji dai ana faɗi, ma mun faɗi. Eh, wallahi ka shiga uku. Haka Allah kai masu sa'a. To shine Allah madaukakin sarki ya ce walahum yazanun, ba za su yi bakin ciki ba, ba za su ji tsoro ba, ba za su yi bakin ciki abin da suka bari a ba, don sun samu abin da yi abin da suke da shi a duniya. Sai Allah ta'ala ya ce
والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون.
Da haka Allah ya ce wallazina kazzabu bi ayatina, waɗanda suke ƙaryata ayoyinmu, in ji Allah. Allah kar ka samu daga cikin su. Yamassuhumul azabu, azabar Allah za ta shafe su tun nan duniya, haka a cikin kabari, a rayuwar barzako, haka ranar taron mahashar, haka bayan an gama hisabi, azabar Allah za ta same su. Me yasa? Dan Allah ya zalunce su ko bai kauri su? A inna Allah la zulmun nasa shay'an. Allah bai zalunci mutane komai ko kis, walakin nasa anfusahum yazlimun. Mutane su suke zaluncin kansu da kansu. Allah ya ce ayi nan, su ce ina uban wa munan zami. Haka idan su mutu za su gama da Allah. Duk waɗanda suke ƙaryata ayoyin Allah, Allah ce masuhumul azab, azabar Allah za ta shafe su bima kanu yafsukuna, saboda abin da suke na fita daga cikin shari'a. Mutum ya san ga daidai, amma sai ya zo da wa kanshi kuskure ma ka cuci kanka. Da haka Allah ta'ala ya sa mu tsare dokokin Allah. Allah muna roƙon ka tabbatar da gadagan mu akan aqida ingantacciya. Allah ka shirye da mu tafarki madaidaici, ka samu cikin bayinka wanda kake yanta a wannan wata. Allah ka tabbatar da.